Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen azumi a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya yi mana wasiya da riko da su. Inda yake cewa na bar muku nauya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akramakallah, salamullahi alaikum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isowa.
Masha Allah, barka.
Alhamdulillah.
Madalla sannu.
To alhamdulillah, masu kallo, kamar yadda kuka gani, Allah da hikimarsa da ikonsa ya ba malam dama halarta a wannan wuri domin ci gaba da bayani a wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa, wanda ita ce ta ɗauki nauyin gabatar muku da wannan shiri. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin abin da malam yake mana bayani insha Allah. To malam, mun dawo zuwa gare ku.
Na'am.
Akaramakallah, zama da ya gabata kun yi mana bayani abin da ya shafi wurare waɗanda suke za a iya rama azumi amma ba kafara. To akwai sauran abin da ya rage kenan ko ko?
Na'am.
Insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am, to Malam Abdullahi, muna magana akan abubuwan wato ko kuma mu ce guraren da suke azumi yakan karye, amma idan ya karye to wannan azumin za a rama shi ne amma ba za a yi kafara ba. Wato guraren da ramuwa ta wajaba amma babu kafara. To, amma daga cikin waɗannan gurare shine akwai idan mutum ya zamanto kafin dare, kafin alfijir ya keto, kuma aka ce man ughmiya alaihi wastamara fi halil ghaibuba wal igma yawman aw akthar.
To.
Mutumin da wato igma'i ya same shi. Igma'i ɗin nan, Malam Abdullahi, a ilimance wato sun faɗi bayanai akan igma'i.
Gatuma. To ma'ana shi.
An faɗi abubuwa daban-daban da abubuwa da suke kawo igma'i.
Musabbabin
Yauwa, saboda me yasa muka faɗi haka? Shi igma'i da kake gani abu ne wanda yake urfi.
To.
Ko abu ne wanda yake ma'ana Mutane idan ka zo cikinsu aka ce ai mutum igma'i ya same shi, an san menene al-igma.
An saba da shi. To.
Ka gani ko? To saboda haka wasu suke ce masa ai fuqdanul wa'i.
To.
Rasa mutum, a ce mutum bai san inda kansa yake ba.
Bai ji bai gani.
Kaga duk mutumin da yake lafiya zai zauna ana ya san me yake, ya san wa yake kansa, ya san a ina yake.
Ƙwarai. Sosai.
In ma rashin lafiya ce ta same shi, ya san me ke faruwa, in dai ba bacci yake ba.
Ya san wa ya zo,
Ya san wa ya zo, wa ya tafi, me zai yi, me kaza, ya sani.
Eh.
Amma akwai lokaci da misali tana iya yiwuwa wani abu ya sa mutum ya rasa hankali, ya rasa hayyacinsa.
Ƙwarai.
Mu faɗi haka ko?
Eh, haka ne.
Kan mu ce ya rasa hankalinsa don mu raba abin tsakaninsa da menene.
A ƙara fito da abin ta wani wani.
Mu bambanta shi da hauka. Ko?
Ƙwarai.
To shine suka ce fuqdanul wa'i awil ghashayan.
To. To.
Ko? Shine suka ce mutum ya rasa ainihin hayyacinsa ko kuma ya zamanto cewa bai san ina kansa yake ba. Wannan suke cewa shine ake ce masa igma.
To.
To wannan igma ɗin kuma dalilai ne daban-daban sukan samar da shi.
To.
In aka koma wajen masana lafiya za su ce ai igma kala kaza ne.
Kuma ga abubuwan da suke kawo su. Misali, rashin lafiya tana kawo shi, ko tashin hankali ma watakila zai iya kawo shi, ko tsorata ma tana iya kawo shi, ko da dai wasu abubuwa irin waɗannan.
Ya firgita.
To ala ayyi halin, ko kuma watakila wani abu mutum ya amfani da shi, ko kuma aka yi wa mutum ainihin duka ko azabtarwar da har ya fita daga cikin hayyacinsa, ko to shine sai aka ce to idan irin wannan hali ya samu mutum, kaga ai anan abu biyu ne.
Ko duka ma na wani mugun duka, Sosai. Ƙwarai.
Ka tambayi masana lafiya su ce maka me nau'o'in igma, fita daga hayyaci. Abin da nake nufi fita daga hayyaci, tana iya a kalli abin a wata sifa. Wani lokacin in mutum ya rame, ya shiga wani firgici, watakila a ce ya fita daga hayyacinsa ko ya gaji. Abin da muke so mu ce shine mutum ya rasa gane ina kansa yake, shine ake nufi da wannan igma ɗin. To shine sai aka ce man ughmiya alaihi wastamarra fi halil ghaibuba, ko wanda igma'in nan ya same shi kuma ya ci gaba wannan halin ya zarce wuni ɗaya ko sama da haka, me hukuncin ibadarsa? Shine aka ce to shikenan, ma aujaba fawata sawmil wajib alaiha, wannan fita daga ainihin yawa, daga lokacin da wannan abin ya same shi, sai ya zamanto kuma kaga bai san inda kansa yake ba, ballantana ya azumi.
Daga lokacin da
To hakan ya sa masa ya azumi ya kubuce masa saboda igma'i. To anan aka ce to fala yajibu alaihi qada'u sawmi tilka al-ayyam, Bai wajaba a gare shi ya rama azumin waɗannan ranakun ba.
Allah. To ko kwana nawa ne?
Ko kwana nawa ne, bai san inda kansa yake ba.
Allahu akbar.
Da rashin lafiya ne ko wani dalili ne daban, sai hankali sai ya zamanto ya fita daga hankalinsa, bai san inda kansa yake ba. Ko wani lokacin a ce ya shiga koma. Haka ne ko?
Sosai, ya suma, ya dogon suma.
To saboda haka wannan ai kaga suma ɗaya ne daga cikin wannan abu. Ko ai suma watakila wani lokaci ne mutum za a ji kamar Ya mutu.
Kamar ya tafi. Ƙwarai.
Sai kuma sai a ji ya dawo.
Allahu akbar.
Shi kuma wannan igma ɗin tana iya mutum ya kamar misali da za mu kaddara mutumin da ake masa allura ɗin nan bai san inda kansa yake ba saboda za a yi masa wani aiki. A ce kwata-kwata baya kwakwalwarsa ma a lokacin, duk komai ya rufe, ba zai aiki. Ko? To wanda ya samu igma, ko ya sami igma, to shine aka ce to ba ko kwana nawa ya a wannan halin, to ba azumi a kansa, saboda azumi daga cikin sharuɗansa akwai hankali. Shi kuma igma nau'i ne na mutum ya rasa wa'ayinsa, ya rasa wannan ganewar tasa. Ko wa'ayi shine mutum ya san yadda yake, ya san inda kansa yake, ya san me yake yi, ya san a ina yake, ya san waye zo masa, ya san waye tafi.
Ya karmakalla.
Ko to in ya rasa wannan, to shi kenan yanzu kuma wannan wata kuwa ce aqliya, babu ita, to shi kenan babu azumi.
Na'am.
Ka gani wannan kenan. To akwai dan uwan wannan kuma, wani lokacin mutum zai iya rasa wa'ayinsa, amma saboda me? Saboda maye, ya je ya sha abin da zai gusar masa da hankali. Ko ya sha giya ne a jallakumullah, ko kuma ya sha wani ganye ko wata ƙwaya wacce ta gusan masa da hankali, ake cewa ya shiga cikin maye.
Ko ya sha wasu ruwa.
Ko yawwa. To anan sai aka ce man fatahu sawmu bi sababi sukuri, mutumin da azumi ya kubuce masa saboda maye, aka ce idan ya zamanto dama tun dare bai fa niyyar zai yi azumi gobe ba, kuma na farko ya ƙi niyyar zai azumi gobe, sai kuma ya yi me? Sai ya yi maye, ko sai aka ce fa sawmuhu batilun, azuminsa to ya ɓaci in mayen nan ya kai shi har ketowa alfijir. Ko wa yajibu alaihi qada'u sawmi dhalika al-yawm.
To in shi ya zama
yawa, shi ya samo wa kansa. Amma abin da ake faɗa a nan, wataƙila ya saba ya ɗan sha abin mayensa kafin alfijir ya keto, shi kenan ya murmure, ya watsake.
ya
To wataƙila ya sha mai ƙarfi, ko ya sha abin da ya wuce yadda yake sha misali, ko kuma jikinsa ya yi raunin da kuma wancan abin ya yi maka ƙarfi misali. Amma ka gani sai aka ce to shikenan wannan zai rama wannan azumin. Ka gani, sannan azumin ya lalace, sannan sauran wuni kuma Zai ci gaba da kame bakinsa, ba zai aikata duk wani abu da yake karya azumi ba. Abu na gaba aka ce kuma idan mutum ya riga ya yi mayan nan tun da daddare, ko amma fa ya yi niyyar yin azuminsa cewa zai tashi da azumi gobe, illa iyaka abin maye ya sha, da ya sha abin maye nan, abin maye ya ƙi sakinsa har alfijir ya keto, ko to sai aka ce nan kuma a bisa ihtiyadi na wajibi zai rama wannan azumin nasa. Ka gani ko?
To, tunda shi ya ji.
Amma ba a ce zai kafara ba.
Aha.
Don haka sawa'un ya yi niyyar yin azumi ko bai yi niyyar yin azumi ba, sai ya sha abin maye da daddare, ba da rana ya sha ba, da da rana ya sha da kaga zai rama azumi kuma zai kafara, amma da daddare ya sha, illa iyaka wannan mayen bai sake shi ba har sai da alfijir ya keto, ko tasirin mayen ne ya kawo masa har alfijir ya keto.
Eh. Mhm. Eh. Eh, na. Mhm. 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 Eh.
To fi kilta suratayn, fi kila suratayn zai rama azumin.
Mhm. Mhm. To.
Idan bai niyyar azumi ba fatuwan, idan kuma ya yi niyyar azumi ihtiyadan wujuban, sai ya rama wannan azumin da a dukkan wannan hanyoyin guda biyu.
Inda dare ya sha. Eh, na'am. Na'am. Mhm. Mhm. Eh. Sak.
Ka gani ko?
Mhm. Mhm.
Na'am. Wannan kenan. Na'am. Aka ce musamman ma a ce mayan nasa ya yi tsananin da ma ya rasa hankalinsa gaba ɗaya. Ai mayan matakai matakai ne.
Eh.
Wani lokacin mayan zai ka ga cewa yakan ɗan gane, zai gane cewa wane, amma ya taimaka surutai barkatai misali, ko yana wasu abubuwa.
Gata. Mhm. Mhm.
Ko akwai darajar da zai kai ma hankalinsa ma ya fita gaba ɗaya, bai ma san me yake ba.
Mhm. Mm.
Ko?
Mm. Ta yiwu ko yana gaida dabbobi.
To yawwa.
Mhm.
To ka ji wannan mas'ala ɗin kenan.
Gata. Mhm.
Na'am. Sannan kuma a wancan maganan da aka faɗa hukuncin nan na maye, aka ce fa tana iya ka ce a to ai wannan da maye ya same shi wataƙila a'a wata rashin lafiya ce, sai ya zamanto cewa an ce ai dole sai ya ɗan sha wani magani, shi kuma wannan maganin yana sa masa maye misali, maye yake sawa misali, da za mu ƙaddara haka.
To. Mm. Mhm. To shi ma. Eh. Mhm. Mhm.
Kai ko kuma ma ko kuma a'a maganin wannan rashin lafiyar wani abu ne daman mai bugarwa, nau'i ne na waɗannan abubuwan da suke bugarwa.
Yana bugarwa. Mhm. To. Mhm.
To a nan ma aka ce ba bambanci, kawai muhimmi shine ya yi maye da daddare, da abin halal ne, mayen nan na halal ne ko na haram ne, ko to shi kenan zai rama azuminsa.
Mhm. Eh. Mhm. Mhm. To.
Na'am, yawwa zai rama azumi, yawwa zai rama amma babu kafara.
Ya rama dai ba kafara. Na'am. Mhm. Mhm.
Ka ji wannan kenan.
Na ji wannan ma.
Na'am. Wannan mas'ala kuma daman ta macen da take cikin halin al'ada ko macen da nifasi ya same ta, wani mas'ala ce da mun sha tattauna.
To.
Daman ita bai ma halatta macen da take halin al'ada ba ta yi azumi.
Eh.
Hakanan macen da take halin nifasi ba za ta yi azumi ba, sai al'adar ta ɗauke mata bayan watan Ramadana sai ta rama adadin kwanakin da ba ta yi ba.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan shine al'amarin.
Eh.
Ka gani ko?
Na ji wannan.
Na'am.
Mhm.
Shine sai aka ce to yanzu na'am. Sannan duk mutumin da ya sha azumi
Mhm.
ta dalilin wato al'ada ce, mace tana cikin al'ada, ko mace ce ta haihu tana halin nifasi, ko kuma a'a saboda rashin lafiya, sai mutum sai ya sha azumi.
Mhm. To. Mhm.
Aka ce idza lam yasum al mukallafu fi shahri Ramadan بسبب المرض أو الحيض أو النفاس وتوفي قبل نهاية الشهر المبارك.
Mm. To.
Wannan wata ɗin da mutum bai azumi ba saboda al'ada ce mace, ko kuma saboda nifasi ne na mace jinin biki, ko kuma saboda rashin lafiya, ko sai aka ce to shikenan, sai kuma ya mutu a cikin watan Ramadana ɗin.
Mm. Eh. Mhm. Eh. Mhm. To ba a hito.
To yanzu wannan azumin baya kansa. Ba za a na farko ba shi tun da ya mutu daman in tafal mawdu ko irtafa al mawdu, tun da ya mutu shikenan daman shi ba zai rama azumi ba.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Amma tambaya shin daga baya za a rama masa ko bai waje ba a rama masa ba? Aka ce fala qada'a tilka, fala yajibu qada'u tilka al ayyam, ba wajibi ba ne a rama masa waɗannan azumummukan na kwanakin da bai ba na Ramadan wanda ya mutu a cikin wannan watan na Ramadan.
To. To. Wato cikin wannan rashin lafiya.
A cikin watan Ramadan ɗin ya rasu.
Na'am. To. Mm.
Watan Ramadana ya kama sai al'ada ta kama ta farkon wata misali, ba ta yi azumi ba, tsakiyar wata ko ƙarshen wata Allah ya karɓi kayansa.
Eh. Eh, ƙwarai. Mhm. Mhm.
Mace ce ta haihu tana cikin jinin biki farkon wata ko tsakiyar wata, bayan ta gama kuma sai a cikin watan sai Allah ya karɓi kayansa ta rasu.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Kuma aka karɓe ta. Mhm.
Ko mutum ne ya rashin lafiya Ya sha azumi a cikin watan dai kuma ya rasu.
Mhm.
Aka ce to shikenan, yanzu babu azumi a kansa kuma ba wani ramuwa da ya wajaba a yi masa.
Na'am.
Na'am.
Ahsant.
Ka gani ko?
Naji.
To sai mas'ala ta gaba, Malam Abdullahi, cewa wani lokacin mutum zai iya zama ko don wata larura ko bisa sabo sai ya zama wasu shekaru bai azumi ba.
Mhm. Mhm. Gata. Mhm. To.
Ko?
Mhm.
To idan ya zamanto ana bin mutum azumi na shekaru, misali mutum ya shekara 5 bai azumi ba.
Mm.
Akwai wanda muka taɓa ji haka yake cewa wallahi shi yana zaune ne ma a Turai.
Mhm. Eh.
Sai ya ji kawai tunda ba waɗanda yake mu'amala da su, tunda ba azumin ake ba, musulman ma ba kowa yake damuwa da azumin ba sai waɗanda Allah ya nufa da alheri.
Ba musulmi ba. Mhm. Ya Mm. Eh.
Ya ce to shi gaskiya shekaru, shekaru baya azumi.
Mm.
Yanzu ya zai?
Wato tasirin zama cikinsu.
Yauwa, yauwa.
Mhm. Da kuma shi ma ya samu raunin imani za mu ce.
To shine wasu ai za ka ga sun zauna suna can ɗin, suna ƙasashen Turan, amma duk da haka kuma ba su fasa azuminsu ba, suna nan da yawa ai.
Mhm. Mm. Duk akwai na wuce sosai. Ƙwarai.
Amma wasu ba ma ƙasashen Turan suka tafi ba ai, suna cikin musulman ba za su yi azumin ba.
Mhm. To fa. A'a.
Ai abin imani ne da itikadi ne.
Mm. Ƙwarai. Mhm.
To ala ayyi halin, ko ma dai meye dalili, ina yake rayuwa, shekaru bai azumi ba.
Mhm. Mm. Ya Allah.
Ko yanzu zai rama.
Wato yana ganin kamar wani wuri ne can na ɗan shantakewa, a ɗan shaƙata.
Yauwa, yanzu zai rama, yanzu, na'am, yanzu zai rama azumi.
Mhm.
Aka ce to yanzu ya zai, shin zai faro ne? Sai ya ce to shikenan, yanzu tunda yanzu muna shekara nawa ko yanzu sai lissafa yanzu shekara 5 ne.
Mhm.
Sai ce zai fara daga na farko, sai ya zo shekara ta biyu, sai shekara ta uku, sai shekara ta huɗu ko shekara ta biyar.
To. Mhm.
Misali a haka zai rama. Sai aka ce a'a, ba haka ya wajaba a gare shi ba.
Mhm. Wato ya riƙa zana da hijira kenan.
Yawwa, yasihu minhu qada'u ma sha'a minha awwala.
To.
In ya ga dama ya ce azumin bara zan fara rama.
Mhm.
In ya ga dama ya ce azumin bara waccan zan fara rama.
1900 kaza kaza.
In ya ga dama ya ce azumin bara ba can waccan shekara 3 da suka wuce.
Gafarta malam.
Duk ya samu zai irin wannan idan zai ramuwa.
To. Mhm.
Amma akwai guri da aka ce dole zai iya bayuwa zuwa ga ya zama bai halatta gare shi ya rama azumin wata shekara ba sai na bara. Sai aka ce misali da zai zama cewa ana bin sa wasu azumi, sai azumin nan ya zamanto masa kwanakin da suka rage azumin bana ya kama, ko in zai ishe shi ya rama wancan azumi na bara.
Mhm. Mhm. Mm. To.
Ko sai aka ce to shi kenan a nan bai halatta ya rama wani azumi ba sai na bara.
Mhm. Da bai yi ba. To.
Ko yawwa, yawwa, yanzu misali a cikin shekara zai iya yin azumi, tunda a shekara azumi nawa ake da shi?
Kafin a tsallaka wani wuri. Na kusa kusa za a fara da shi kenan. Mhm. Azumi 30.
30 ne.
Mhm.
Ko to sai ya zamanto ko 29 misali, sai ya zamanto cewa in ya ga dama zai iya yin azumin shekara 2.
Eh. Ko 29. Mhm. Mhm. Eh.
Ko da kuwa yana tsallake wasu lokuta ne, wata ran yayi wasu ranakun bai ba, a cikin shekara mafi ƙaranci zai iya rama, zai iya azumin wata 2.
Mhm. Eh, cikin shekara ba. Eh. Eh, sosai. Kwana 60 kenan. Mm. Mhm.
Ka gani?
Aƙalla eh. Mhm.
Ko da kwana uku uku yake tsallakewa, alal aƙalli cikin wata kimanin wata, cikin wata 9 misali.
Mhm. Wata 12 ko 11. Mhm. Mhm.
Tunda idan ya yi azumin wata 2 a jere kaga wata 2 kenan.
Mhm. Mhm.
In ya tsallake kwana ɗaya ɗaya kaga zai yi wata 4 kenan.
Mhm. Mhm.
In ya tsallake kwana biyu biyu watakila zai yi wajen wata nawa? Zai wajen wata 8 misali.
Mhm. Mhm.
Kaga mafi ƙaranci zai iya yin azumin wata 2 a lalace kenan.
Mm. Mhm.
To sai aka ce da kwanakin za su rage masa, yanzu kawai sai dai ya yi azumi bai wuce na wata ɗaya ba ko na wasu kwanakin wata ɗaya, to a nan wajibi ne ya zama azumin bara zai rama.
To.
Yawwa, yawwa, daga baya kuma wannan azumin ya wuce sai ya koma lissafin azumin makan da ake bin sa sai ya gyara, sai ya rama.
Kafin ya zo da wasu can daban. To.
Na'am,
To bashi ne ke.
na'am. Sannan akwai mas'ala cewa na'am, idan ya zamanto yawwa, ita ma wannan mas'ala ɗin bari na ƙyale ta in shiga wata mas'ala ɗin.
Mhm.
Na'am. To a cikin ga wata mas'ala ɗin aka ce fi sawmi qada'i shahri Ramadan idza ta'ammada al-iftara ba'da adh-dhuhr fa yajib al yawa.
Mhm.
To yanzu shikenan ma Malam Abdullahi, yanzu za mu shiga cikin, bari mu shiga cikin mas'ala ta gaba Mas'ala ta waɗannan ɓangarori guraren da ba za a rama azumi ba, afuwan guraren da za a rama azumi amma babu kafara, to bari mu tsallake sai kuma mu shiga cikin mas'alolin da in an karya azumi a nan za a yi ramuwa kuma za a yi kafara. Duk da akwai wata mas'ala da ya kamata in cika sata.
Yanzu kenan wannan sun ƙare kenan mana.
Eh, muhimman guraren da ya kamata mu faɗa yauwa, saboda muna son lokaci ya ishe mu mu yi magana akan wasu mawdu'an a shirye-shirye na gaba.
Wanda suke mubtala bi akthar, eh. To, na'am, to,
Yauwa, ko tunda akwai yiwuwar wata wala Allah zuwa ranar Laraba in Allah ya nuna mana lafiya mun rufe karatun, to muna so lokaci ya ishe mu mu yi magana akan wasu mawdu'an.
to, eh, a ɗan tattaɓo abubuwa.
Na'am.
Mhm.
To ala ayyi halin, sai ai kaga can mun yi magana cewa wanda azumi ya kuɓuce masa sai ya yi rashin lafiya, ko ba haka ba ne?
Eh, mhm.
Yauwa, to shine ainihin cikon shi wancan cewa can muka ce idan mutum rashin lafiya ko ya yi wafati a cikin wannan rashin cikin wannan watan, ko al'ada mace sai ta mutu a cikin wannan watan, ko nifasi sai mace ta mutu a cikin wannan wata, sai muka ce wannan ba azumi a kansa kuma ba sai an rama masa ba, ba wajibi ne a rama masa ba.
Wancan bayan. Mhm. Ya yi wafati cikinta. Ana bin shi azumi. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm, mhm.
Tambaya tana yi wa mutum ya ce to in aka so a rama masa za a babi na wajibi bai waje ba, amma aka ga dama a Allah ya kai masa ladan ana iya yi, amma ba a babin wajibi ba.
Mustahabbi. Mhm. To.
Ko to a nan cikon ita waccan mas'ala ɗin shine aka ce to da mutum zai zama bai azumin watan Ramadana ba saboda rashin lafiya, ko to idan idza istamarra maraduhu ila shahri Ramadan tali, idan rashin lafiyar tasa ta zarce har zuwa wani Ramadan ɗin mai zuwa, to yasqutu anhu qada'u as-sawmi, wannan ramuwa azumin ya faɗi daga kansa, shi ma ba wajibi sai ya rama azumin ba.
Mm. To. To. Eh. Ƙadin. Mhm. To. To in dai wannan rashin lafiya ce ta yi ta eh, ya yi ta
Bara yana rashin lafiya, bai warke daga wannan rashin lafiyar ba har bana ta kama, azumin bana ya zo, ko to shine aka ce to shikenan wannan azumin ya faɗi daga kansa, illa iyaka dole ne ya ba da fidiya.
eh, na'am. Mhm. To.
Ku duk ranar da bai azumi ba zai ba da fidiya. Kaji wannan ɗaya kenan.
Na ji wannan.
Yawwa, sai aka ce to wanda kuma ya sha azumi bara saboda rashin lafiya sai kuma ya warke daga rashin lafiyar tasa, ko ya warke, amma da ya warke daga rashin lafiyar nan tasa bai rama wannan azumin ba, kuma sai kafin ya rama azumin ya samu lokacin da ya rama sai wani uzuri ya bujuro masa.
To. Mhm. Eh, ya samu lafiya. Mhm. Mhm. Yana so ya murmure da kyau da kyau.
Wani uzuri ya bujuro masa ta yadda bai iya rama wannan azumin ba, ko bai iya rama wannan azumin ba har wani azumin ya zo ya tarar da shi.
Na'am. Mhm. To.
Ai ba sakaci ya yi ba.
Eh.
Misali ya yi rashin lafiya, da ya rashin lafiya ya sha azumi bara sai ya warke, da ya warke yauwa sai misali sai ya yi tafiya, bayan ya yi tafiya ya dawo, wasu abubuwa dai uzurrurruka waɗanda a shari'a babu matsala, ko kuma a'a ai an riga an ce masa yanzu an ɗora ka akan wani magani sai ka yi wata, bayan wata 6 ka dawo za ka sha shi da safe, za ka sha a rana sau 3 misali, ko a ce kada ya saɓa wannan ƙa'ida ɗin misali, ko to ka ganin uzuri ne na shari'a.
Mhm. Yana so ya murmure da kyau da kyau sai ya rama. To. Eh, uzuri ne ma uƙala'i. Mhm. Mhm. Eh. Kai ya rata. Mhm, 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 mhm. Eh.
To ko kuma a ce masa yanzu in ka yi azumi to za ka iya fuskantar matsala duk da ka warke, amma yanzu jikinka ko kuma yanayin ciwon naka yana da buƙatar ka samu wani lokaci ba ka yi azumi ba, ko kamar wanda muka ga an ce masa a to yanzu kai nan da wata 6 ma kada ka yi azumi saboda an ma aiki kaza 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 irin wannan.
Mm. Mm.
To kaga uzuri ne na shari'a.
Eh.
To a nan sai aka ce wannan uzurin da ya bujiro masa bayan ya warke ko har wani azumin ya zo ya tarar da shi, to yanzu kaga shi bai yi jinkirin rama azumi ba, uzuri ne.
Mhm. Mm. To, to.
Sai aka ce to shikenan yanzu daman ai waye aka ce an yafe masa ba sai ya rama azumin ba, wanda bai warke ba, amma kai ka warke ai, ila iyaka wani uzuri ne karɓaɓɓe yau ya shigo, to sai aka da sai ka rama.
Wanda eh. Mm. Eh. Eh, ya shigo. Ba don shi ba kenan da ka na'am. Mhm.
To sai aka ce to yanzu kai za ka rama waɗannan azumin ko da kuwa bayan wannan azumin na bana ne za ka rama wancan azumin bara, yauwa za ka yi ramuwa.
A, a ramuwa ce za ki yi. Mhm, mhm. Na'am.
Ka gani ko?
Mhm.
Sai aka ce zai ramuwa.
Mhm.
Hakanan ma aka ce shi ma haka nan mutumin da saboda wani uzuri daban, wani uzuri ne ya sa shi ya karya azumi, bai yi azumi ba.
To. To.
Da wannan uzurin ya sa shi bai azumi ba, uzuri ne karɓaɓɓe misali a shari'a, amma ba rashin lafiya ba ne.
To.
Amma bayan kuma Ramadana ya wuce sai ya rashin lafiya.
Wato da ta yiwu ya yi tafiya.
Sai ya rashin lafiya.
Mhm.
Ko?
Mhm.
Za mu zo kan tafiya.
Mhm.
Wani uzuri ne ya hana shi yin azumi.
Uzurin ba a faɗi wani iri ne ba.
Ko menene uzurin, wani uzuri daga ciki, ai akwai, ai rashin lafiya takan hana mutum azumi.
Uzuri da eh.
Ai kaga mun wuce rashin lafiya ko?
Eh, yau eh asanta eh. Mhm. Mhm.
Ai kaga tafiya takan iya hana mutum azumi. Kaga ba mai maganarsa ba.
Asanta eh. Eh.
Wani lokacin mashakka ma haka ne ko?
Eh. Wahala.
Tsanani ko an yi tsananin ranar da wala Allah mutum in yi azumi zai iya halaka.
Mhm. Ai malam yanzu tsananin ba na rana ba ne.
Ka gani?
Eh.
Ko wani dai yanayi ya sa misali. To a nan menene ake cewa, menene ake ce shine cewa bayan watan azumi ya wuce shikenan sai menene?
Ƙasa ba lahiya. Mhm.
Sai rashin lafiya ta kama shi.
Sai ya rama. To na'am.
Ko?
Mhm.
To a nan tun da rashin lafiya ce ta kama shi, rashin rama wancan azumin ba hakan nan ne ya ƙi ramawa ba.
Eh.
Sai aka ce to yanzu azumin dai yana nan kansa, tun da me a watan Ramadana abin da ya sa bai azumi ba ba rashin lafiya ba ne.
Eh, na'am. Wani uzuri ne.
Wani uzuri ne daban.
To.
Amma bayan Ramadana ya wuce yanzu wani uzuri na rashin lafiya ya zo masa.
Eh. Sai ya sallamo mishi.
To yanzu wannan azumin ana bin sa. In ka lura a nan mun faɗi abu guda nawa ne?
Mhm.
Cewa mutumin da rashin lafiya ta kama shi bara, rashin lafiyan nan bai warke ba har bana, aka ce azumin ya faɗi.
Mhm. Mhm. Eh.
Ko mutum ɗaya kenan, mutumin da rashin lafiya ta kama shi bara, amma bayan watan azumi ya wuce ya warke, amma wani uzuri ya bujuro ya hana shi rama azumi.
Eh, ƙwarai. Mm. Mhm. Eh. Ya gitto mishi. Mhm, mhm.
Haka ne ko? Sai aka ce to ana bin sa wannan azumin.
Eh, sai aka ce yana nan ya kanshi eh.
Wannan kuma wanda wani uzuri ba rashin lafiya ba ya sa ya sha azumi. Da ya sa ya sha azumi bayan kuma watan Ramadana ya wuce sai rashin lafiya ta same shi, bai iya rama wannan azumin ba.
Mm.
Sai aka ce a nan ma tun da shan azumin da ya ba na rashin lafiya ba ne, a daga baya rashin lafiyar ta bujuro bayan watan Ramadan, to a nan ma zai rama wannan azumin duk sanda ya sami iko ya sami lafiya.
To. Mhm. Mhm. To ba laihi mana.
Ka gani waɗannan guda uku da muka faɗa.
To na'am.
To sai mas'alar da kuka faɗa. Na'am.
To malam ko mu je hutu sai ku ɗan lumfasa in sha Allah.
To ba laifi, ba laifi.
Muna godiya. To masu kallo, ana nuna mana lokacin tafiya hutu yayi, muna fatan za ku dakace mu. To alhamdulillah masu kallo mun dawo, muna fatan kuna kusa in sha Allah domin ɗora daga inda muka tsaya. Muna jin kuma yadda malam yake mana bayanin wurare waɗanda za a iya yin rama ba tare da kafara ko kuma wuraren da aka yafe da inda kuma ba a yafe ba in sha Allah. Mun dawo wajen ku malam.
Na'am.
Mhm.
To, kaji Malam Abdullahi wancan bayanin da muka yi.
Na ji wancan ba.
Yanzu mun zo kan matafi wanda ya ya sha azumin watan Ramadan saboda tafiya, kaga bayan watan Ramadana zai rama.
To. Eh.
Ko?
Eh, ƙwarai.
To tana iya a ce ai kafin ya samu damar ya rama sai wata tafiyar ta bujuro masa.
Mhm.
Yana ƙoƙarin zai rama sai wata tafiyar ta bujuro masa misali. Da yanayin da zai zama bai zama kathiru safar ba misali.
Ta yi mai. To.
Ko?
Na'am.
To sai aka ce to shi ma yanzu wannan ya zai?
To.
Ko kuma yana cikin halin tafiyar.
Na'am.
Ce to a'a, wannan kawai in dai ka sha azumin watan Ramadana saboda yanayin halin tafiya, to wannan wajabcin ramuwa baya sauka daga mutum, ba kamar rashin lafiya ba ne.
Na'am. Mhm. To baya.
Ma'ana mu ƙaddara ai tun bare da ya tafiyan nan to yana ta cikin daga wancan garin ya je wancan gari, yana ta yin tafiya.
Eh. Ya zama kathir safar kenan.
To a'a, akwai yanayin kathiru safar daban.
To. Amma shi wanga kenan ɗari'i ne.
Yauwa, ka fahimce ni ko?
Mhm.
Muƙaddara shi isa na ce muƙaddara da yanayin da ba za a ce masa kathiru safar ba.
A da yanayin ba zai karɓi wannan unwanin ba.
Eh, yauwa, na fita daga na ƙi shiga mas'alar ne saboda kada na shiga wani bayani daban.
Na'am. Mhm. Mhm. Kar ta cakuɗe da wacce. To na'am.
Ala ayyi halin dai in wannan magana ta fito, to sai aka ce shi nan fatawa ta Sayyid Qa'id shine cewa na farko zai yi ramuwan nan, sannan kuma ahwat istihbaban ma yayi kafara, bisa istihbabi ne aka ce ya kafara.
Mhm. To. Gata malam. To ya yi sakaki. A ko da yake istihbabi ne.
Yauwa, amma kafaratu ta'khir, kafaran jinkiri.
To na'am. To na'am.
Yauwa, tun baran, domin a nan za ka iya fahimtar nukutar maganar cewa ma'ana to ta yaya ma za a ce mutum yana cikin halin tafiya ta yadda shi bai zama kathiru safar ba kuma bai rama azumi ba.
Mhm. Mhm. Mhm.
In dai zai zama kathiru safar to yana nuna cewa zai iya rama azumi yana cikin yanayin da yake.
Mhm. Mhm. Kuma an ƙi bashi wannan unwanin.
In ko bai zama kathiru safar ba, ma'ana yana gida zai iya rama azumi.
Mhm.
Haka ne ko?
Gata malam.
Haka ne ko?
Mhm.
To bai rama ba, wannan ya nuna kawai natija kawai jinkiri ya na ramuwa. To don haka duk da cewa istihbabi ne aka ce zai ba da kafaratu ta'khir.
To. To.
Ka gani ko? To a nan za mu shiga cikin wata mas'ala.
To malam ta yiwu a yi tambaya ka ma'ana ita yadda ake yin ta.
Na'am, za mu zo kanta insha Allah.
To.
A nan za mu shiga cikin wata magana cewa idza lam yatamakkan min siyami shahri Ramadan, mutumin da bai iya yin azumin watan Ramadana ba, wala min qada'ihi, kuma bai iya ramuwa azumin watan Ramadana ba, ko qabla hulul shahr al-qadim, kafin wani watan ya zo na Ramadan, ba rabe azumin watan Ramadana ba, kafin bana ya kamata a ce ya rama azumin bara kafin azumin bana ya kama.
Mhm. To. To. Mhm. To. Mhm. Eh.
To a nan menene hukuncinsa? Me kuma ya sa bai rama ba?
Mm.
Me ya hana shi ramawa?
Eh, akwai buƙata a sani.
Sai aka ce idan ya zama dalilin da ya sa bai rama azumin nan ba bi sababi dha'fi jismihi, saboda raunin jikinsa ne.
To. Jikinsa to.
Ko sai aka ce to nan fato sai da alkamna sai yake cewa fala yasqutu anhu alqada.
Mhm.
In dai dan saboda raunin jiki ne yasa baka rama azumi ba, ko to wannan ramuwar azumin bata faɗi daga kanka ba.
Mm. Mhm. Launin jiki malam da wani unwani.
Bal yajibu, akwai mutanen da wala Allah su ba wai rashin lafiya suke ba, amma to ragwaye za mu kira su, ko kuma su haka jikinsu yake mai rauni, daga sun ɗan ji yunwa sai ya ga sun galabaita, musamman in lokacin zafi ne.
Aha. To. To. Mhm.
To amma ba a ce lokacin da ya galabaita ɗin nan wajibi sai ya yi azumi ba.
Mhm.
Ko sai aka ce bal yajibu an yaqdiya inda ma yatamakkanu, wannan azumin yana kansa duk lokacin da jikinsa ya ƙarfi da zai iya.
To. Mhm.
Ko wataƙila raunin jikin nasa akwai wasu dalilai, ko in aka kau da dalilan nan wataƙila ma tsohuwar yunwa ce a tare da shi misali.
Mhm. To. Mhm. Mm. Ko bai yi amfani da ƴan ƙwayoyi ba dai ya samu ƙarfin jiki.
Allah ya kiyaye. Ka gani ko? To ala ayyi halin lokacin da jikin nasa ya ƙarfin da zai iya, to shi kenan wajibi tambaya, wajibi ya rama. Wani yana iya tambaya, to idan mutum ya zama tsawon shekaru yana cikin wannan yanayi na raunin, ya za a yi?
To. Mhm.
Sai aka ce wa haka zaliman lam yasum li iddati sanawat.
Mm.
Ko wannan hukuncin shi na farko daman shi ma haka ne wancan, saboda raunin jiki mutum baya azumi, to dole ne Ko shekara nawa ne wannan azumin yana tare a kansa.
Mhm.
In ya samu ƙarfin jikin da zai abin nan zai rama azumin. Ɗaya kenan.
To.
Abu na biyu kuma da mutum bisa
Tun da ma afuwan malam, a nan raunin jiki misali tun da ta zama mishkila tana ta tahiya kamar nau'i ne na naƙasu kenan ko kuma marad.
ba tana shi ne na faɗa, wataƙila raunin jiki nan an cire ba rashin lafiya ba ne. Ai mutane kala kala yanzu da za ku fara tafiya 'yan shekaru iri ɗaya wa da ƙani, sai ka ga wani yana da juriya jikinsa.
To. Eh. Mhm. Eh, haka ne.
Sai ya daɗe bai nemi abinci ba, bai nemi ruwa ba, kuma a daɗe ana tafiya da shi bai nuna gazawa ba.
Mhm. Eh, sosai haka ne.
Wani kuma ana farawa zai ji zai gaza, ba zai iya ba zai irin haka irin wannan yanayin muke magana.
Mhm. Sosai zai gaza zai fara haki.
Ko da aiki ne wancan ya fi ya girme ka, ya kamata a ce ya fi ka ƙarfin jiki, amma ga ƙaninsa nan ya fi shi kuzari.
Mhm. Eh. Mhm.
Ko yanzu yanzu sai ka ga yayi wannan yayi wannan, amma wancan bai iya yin guda ɗaya ba.
Mhm. Sosai haka ne.
Wannan abu ne ai ba ɓoyayye ba a cikin mutane ko?
To. Kuma ba a ce mata rashin lafiya.
Yauwa ba rashin lafiya ba ne, shi haka yake. Mai rauni ne shi, haka jikinsa yake.
Mm.
In ka haɗu wani za ka gan shi da ƙwanji masha Allah.
Wato.
Amma wataƙila baya, wataƙila in aka zo harkar ci da sha a nan ƙarfin
Eh. Ko harkar gudu.
rauninsa sai ya bayyana.
Gafata malam.
Eh, wataƙila in shi in dai zai zuba ya ci ya sha yanzu ko da wa ya kara, ko wane abu ne ya tunkare shi ya yi aiki da sauransu.
Eh. Eh.
Amma kuma ba zai iya jure yunwa ba.
Yunwa.
Yunwa nan da nan sai ta galabaitar da shi misali.
Mm.
Ko wani kuma sai ya gan shi fingi fingi ko amma kuma sai a daɗe ana yi ba a cin ba ba a sha ba.
Mhm. Mm. Eh.
Haka ne ko?
Gafata malam. Eh, sosai.
Mutane haka suke yi, kowa da irin halittarsa.
Mhm.
To ana maganar wannan saboda idan an ce rashin lafiya ne to mun ji hukuncin mara lafiya.
To. Eh, ƙwarai.
Amma shi wannan ta yanayin da ba rashin lafiya ba ne, a'a kamannin 'yan mazan ne haka, halittar ce haka.
Ba kai tsaye ba za a ce mara lafiya ba ne.
Ka gani ko?
Mhm.
To shi ne. To sai aka ce to hukuncin nan ma haka yake ga mutumin da hakan nan ya ƙi yin azumi saboda sabo, daga baya kuma sai ya tuba.
To. To.
Ya ɗau shekaru yana ƙin yin azumi.
Mhm.
Daga baya sai ya tuba. Da ya tuba ya ce to shi kenan yanzu mun yi ishara a kansa ko to shi kenan a nan shi ma duk shekarun nan da bai azumin nan ba sai ya yi wannan azumi.
Eh. Ya dawo ga Allah. Mhm. Mhm.
To a nan ne mas'ala za ta zo.
To.
Mas'ala ta duk da a ciki ba za mu ɗau duka mai magana ba.
Mhm.
Za mu yi magana ne akan ainihin mace yarinya wacce ta kai shekaru na taklifi. Kamar yadda muka sani ba tare da mun tsawaita ba, mashuhuri na malamai musamman na mu'asirun ma na fuqaha ulummu sun tafi akan cewa mace in dai har ta kai shekara 9 to kawai kai tsaye ta kai shekaru na takalifi, ma'ana ta balaga.
To. Mhm. Eh. Mhm. Mm. To shi wajib takalifin shari'a ya hau kanta.
Saboda haka tunda ta kai wannan shekaru to takalifi nauyin shari'a ya hau kanta, wajibi ta yi azumi na watan Ramadan.
Mhm. Mhm. Mhm.
To amma ana samun matsala.
To.
Yarinyar nan idan ta kai shekara 9 sai ka same ta cewa in ka kalle ta ma ba ka kaddara mata ta kai shekarun, musamman yaranmu, musamman in ka zo ƙasashenmu ko cima ɗin ta canza, ba a samun abincin ma a ci a ƙoshi.
Mhm. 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 Mm. Sai a hankali gata malam.
Ko wataƙila in guri ne da ake samun cima a samu abinci sosai a ci, wataƙila sai ka ganta ma ka yi zaton shekarar ta 13, amma sai a ce mata ai shekarar ta 8 da rabi misali.
Mhm. Mhm. To. Mm. Wani eh, haka yake.
Ko saboda cima da kwanciyar hankali da kuma kulawa.
Da yanayin wurare. Mhm. Mhm.
Amma misali yunwa duk ta cinye mu, ƙasashen namu yunwa duk ta cinye mu, ga arzikin amma mutane suna ta fama da talauci.
Gata malam. Sai a hankali. Inna lillahi.
Ko mutum sai a ce maka ai shekararsa 20, kana masa tsammanin bai wuce shekara 13, 14 ba misali.
Eh. Haka ma. Ya Allah.
A takure mutum yake.
Inna lillahi.
Ba saboda na'am akwai halitta, akwai halitta ko akwai halitta, amma akwai yunwa wani lokacin da yawa kuma mutanen mu ɗin akwai yunwa.
Wato saboda ba a saki, ba a saki ba kula yadda kuka ce. Na'am malam. Mm.
Ko
Wato yunwa ta eh.
yunwa ce ba abincin da yawa iyalai ba sa samun cin abinci sau 3 a rana, ba sa samun cin abinci sau 2 a rana, wasu ko sau 1 a ranan ma ba sa samun su ci.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Wasu a rayuwar ma yanzu ba su ma kullum in sun tashi ba su san me za a ci ba, me ballantana a sha.
Musamman ma wannan shekarun malam an sa mutane cikin la hawla wala quwwata.
Ko to irin wannan yanayi kaga yakan sa mutane wala Allah yanayin halittar tasu ɗin ma sai ya zama mutum ya tsumbure.
Mhm. Eh.
Ko?
Eh, ya zama ƙuru.
To saboda haka yarinyar sai ta shekara 9 sai ka ganta ma kaman bata kai ɗin ba.
Mhm.
Bata kai a gurin lissafin ka bata wuce 7, 8 ba.
Inna lillahi. Kuma ga shi kamar yadda kuka ce shekara 9 azumi ya zama wajibi kanta.
Ka gani? Kuma gashi in aka ce ta yi azumin, aka ce ta yi azumin, ba za ta iya azumin ba.
Mhm. To.
To a nan akwai fatoyin malamai sun bamban, dukkansu sun yi ittifaki akan cewa idan ita yarinyar nan duk da ta kai shekarun taklifi, jikinta ba shi da ƙarfi, ba ta da ƙwari, ba ta da ƙosasshen jikin da za ta iya jure ta kama azumi tun daga farkon Ramadana har zuwa ƙarshenta.
To. Mhm. Mhm. Eh.
Mafi yawa kuma a gurin yaranmu haka yake faruwa.
Duk da yake yaran mu suna da ƙoƙari malam, wasu wani lokaci ana cewa su ajiye ma, amma sai ga suna ta su ɗauka.
Suna da ƙoƙari amma a yauwa suna da ƙoƙari amma musamman yanayin rana da zafi da dai rashi da sauransu, abubuwa suna tasiri.
Mm. Mm. Eh, haka wani lokaci an samu canjin yanayi.
Ko? To yanzu mu ajiye waɗanda ba za su iya ɗin ba, waɗanda suka kasa.
To.
Wani lokacin za a ga yaran suna azumin ma ya kamata a ce su dakata ne.
Mm.
Yaro yana ta yin azumin cikin tsanani da wahala, musamman yaran da wahalar da a shari'ance ya kamata a ce ko da babba ne a ce kada ya wannan azumin.
Ya laulayi. Manya ma malam ai yanzu. Eh. Mhm. Mm.
Ko? To ai ya kamata a nuna mutane shari'a ba haka take da uzura wa mutane ba.
To, eh.
Aka ce in za ka yi tafiya ka ajiye azumin, in ba ka da lafiya ka azume azumin.
Mhm. Allah.
In jikin naka yana da rauni zai sa ka cikin mashakka irin wannan wacce la tutahammalu adatan, ce ka ajiye azumin.
Mm. Mhm.
Kaga an koya masa cewa shari'a ba tashaddud ba ne, tsanani.
Eh.
Ko?
A ce dole sai ka yi.
Ya kaman da na ga wata mas'ala ana cewa ina ne 'yan Hizba sun kama wasu marasa azumi, wasu suna cewa a aikin yayi daidai, wasu suna cewa a ai akwai waɗanda su suna marasa lafiya, wasu mata ne suna al'ada, wasu biki suke, wasu kuma watakila akwai tsanani.
Ba su kariya da wanda eh. To, ya Allah.
Ce to ala ayi halin mu abin da mu ce idan ya zama nan watan Ramadana yana da alfarma, ko da wani uzuri ya kama ka wanda ya zamanto cewa za ka iya shan azumi, to ba a so.
Mhm. Mm.
Da aka ce ba a so ɗin nan ba a nahawun wai cewa batatan in mutum ya ɗau abu ya ci ya yi saɓo ba.
Wato makaruhi kenan. Mhm. Gaban mutane.
A ta aka ce ba a so mutum ya fito cikin mutane ya ringa cin abinci.
To.
Mu a fiƙihun mu kenan.
Na'am.
Ko?
Mhm.
Amma in shi yasa zaka ga wasu guraren ai saboda gurare ne wanda kullum matafiya suna gurin.
Mm.
Mu kuma a fiƙihu namu wanda yake halin tafiya bai halatta ya azumi ba ma.
Mm. Mm.
Ba wai ya kamata ya ƙi yin azumi ba ne, a'a bai ma halatta ya azumi ba ne.
Eh. Mhm. Ƙwarai.
Shi yasa zaka ga ko tashoshi ne ko wani abu da sauransu, sai ya zama gurin abincin an ja labule an rufe shi ihtiraman girmamawa ne ga azumi.
Mhm. Kai ma da kanka eh.
Ma'ana da yadda yake a buɗe za ka hango ana ci, to yanzu ka san a shari'a akwai uzurin da zai sa a ci abinci, to ba an ja labule ta yanda free falo ba za ka ringa hango mutane suna cin abinci ba.
Eh. Mm. Mhm.
Ko?
Mm.
Yawwa, to saboda irin wannan fahimta ta fiƙihu ɗin, ko?
To. Mhm.
To sai muke ta da za a kalli abin da faɗi na yadda fiƙihu ɗin ne yake da faɗi, hatta a fiƙihu ɗin dai na wasu daga makarantu na Ahlus sunna alal aƙalli an ce yawwa bi sura amma akwai mutanen duk ɗin nan sun tafi cewa mara lafiya ba zai azumi ko ba haka ba ne, ko ba haka ba, matafiyi ba zai azumi ba, duk da wasu suna ganin cewa a yin azumin nasa ya fi, amma kuma in bai azumin ba ba shi da laifi, ko ba haka ba ne.
To. Eh. Mm. Wato fiqhu bi sura ama. Mhm. Mhm. Eh, wannan tunda nassi ne na Qur'ani gata ma. Mhm. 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 Mm. Bai da laihi. Eh, hatta su ɗin ma. Eh, eh, haka yake.
To tunda in dai ababi ne na mustahabbi, shi kuma ba shi da buƙatar ya aikata wannan mustahabbi ɗin, to a samar da irin wannan tsari ɗin.
Mhm.
Misali, mun yi tafiya da wasu mutane, an hau mota daga tasha, ba sa azumin saboda matafiya ne, ko ba za su iya yin azumin ba, amma suna ta fargabar ya za su samu ɗan abu su sha ko su samu ɗan wani abu su ci.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Ah, ya Allah.
Shi musuluncin bai takura ya ce wajibi sai sun azumin ba, amma kuma an ƙuntata musu.
To fa. Ah. Allah gata malam.
A samar da yanayi a sanar da karatun nan, alal aƙalla in masu ɗan gurin abinci ne a ce to a ja abu a rufe waɗanda suke matafiya ɗin nan, alal aƙalla wanda ya ga ba zai azumi ba ko waɗanda ba su da lafiya suna da uzurin su yi wannan, ka gani suna iya samu su ci.
A riƙa abu na fahimtar juna. Mm. Eh, su ci abinci. Mhm.
In aka samar da wannan tsarin, ai musuluncin da ya ce ai azumin kuma shi ya ba da wannan daman cewa idan kana rashin lafiya ko kana halin tafiya gashi za ka iya ajiye azumin nan.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Ko To shi kuma sai a samar da yanayi, na'am, a kare.
Wato a riƙa bincika kenan gafata malam ko da an kama mutane.
Yawwa, shi isa inda ba irin wannan fiƙihun ba sai ga mu a wajen mu sai ga abu ne cikin sauƙi. Daman la'allakum tattaquna ne, azumin nan aka ce sai mai tsoron Allah ne zai yi shi.
Eh. Eh.
Ko mumini mai tsoron Allah fa shi yake azumi.
Mhm. Mm, ƙwarai.
Ko watan Ramadana yana da alfarmar da kada a keta ta.
Mhm.
Shi yasa muka ce guraren irin wannan, in ba da misali bit tahdid, in ka je haramin Sayyida Masuma salamullahi alaiha birnin Qum, ko haramin Imam Rida, ko wasu gurare haka, sai kaga cewa guraren saboda matafiya kullum suna zuwa, sai a ja labulen.
Mhm. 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 Mm. Ƙwarai.
Haka ja labule sai wato saboda wato kana ganin haka ka san watan azumi ne kenan.
Eh.
Ko mutane ba su zo kan hanya wala Allah su ta ciye-ciye ba, amma kuma in suka shiga ciki a matsayinsu na matafiya za su ci abincinsu.
Mhm. Mm. Daga su sai su.
Kaga ko mara lafiya da sauransu.
Eh, eh, na'am. Mhm.
Ala ayi halin, ka gani?
Mm. Ba kuma a yi hujumi ba a ce ai kai.
Yawwa, saboda haka ko an hana cin abinci a titi ko ba bari ba dai, wanda ba zai azumin ba nan fa zai je ya ƙi yin azuminsa.
Na'am.
Haka ne ko?
Mhm.
To saboda haka wannan shi ma ya haɗa ilimin fiƙihun ne. Ka gani?
To muna fatan eh.
To a ta wannan janibi aka ce ita wannan yarinya, fatawar Sayyid Ali Khamenei a nan shine waccan dai raunin jikin nan ba zai hana a rama azumi ba, amma sai an samu ƙarfin jikin.
Mm. Wadda ta kai shekara 9. Mhm. To.
Ita yarinyar nan da ta balaga ta kai shekara 9, yanzu ba ta da ƙwarin jiki, shekarun wala Allah sai ta ɗan kai 12, 13, 14 misali, sannan jikinta zai ƙarfin da za ta iya ɗaukewa.
Mhm. Mhm. Mhm.
To fa azumin nan na shekarun nan yana nan a kanta,
To.
amma ba a ce mata wajibi yanzu ta yi ba.
Eh.
Ko ba haka ba ne?
Aha, daga shekara 9.
Yawwa, yawwa.
To mata
Don haka shi isa za ta ci gaba da shan azumin iyayen da ba za ta iya ɗin nan ba, amma fa azumin nan yana kanta ko na shekara nawa ne.
wannan mai rauni ke na gata malam.
Mace yarinya wacce ta wani ai misalai ne, ta kai shekara 9, shekarun takalif, shekarun balaga, sai ba za ta iya yin azumi ba, sai aka ce to shi kenan ta ajiye azumin.
Ta kai shekara 9. Eh, na'am, ahsant. Mhm. Eh. Eh, na'am. Eh, na'am.
Amma ko shekara nawa ta yi ba ta iya azumin nan, lokacin da jikinta ya ƙwarin da za ta iya azumin, to wajibi fa ne ta rama waɗannan azumin muka na baya.
Eh. To.
Ta yaya za ta rama?
Mhm.
Shine ba ce aka ce kuma lokaci guda za ta tashi ta ɗauko azumin shekaru tana yi ba. A'a, a cikin rayuwarta tana ɗan yi, tana ɗan rama, tana ɗan rama, tana ɗan ramawa a tsawon rayuwarta har Allah ya sa ta rama waɗannan azumin mukan fabihi.
Lokaci lokaci. Mhm. Mhm.
In kuma har Allah ya sa aka girma ko ta bar duniya ba ta rama ba, to kaga wannan azumin yana nan a kanta, za a rama mata.
To. To sai na'am.
Ko ba haka ba?
Mhm. Eh, suna nan dai wajibi.
Ko da bisa tsarin lissafin ramuwa yanda ake.
To na'am. Mm, mhm.
Ko ɗaya kenan. Kaga fatawa ta Sayyid Ali Khamenei kenan.
Mhm.
Ka gani?
Mhm.
Ka gani? To shine yake cewa
Na'am. Amma in za ta iya ta yi ta yi.
in za ta iya, in za ta iya kuma shi kenan.
Mm.
Amma iyawar shine iyawar da ba zai cutar da ita ba.
Mm.
Amma idan ya zama iyawar zai haifar mata cuta, zai haifar mata rashin lafiya, ko zai haifar mata yanayin da zai zama tana cikin tsananin da la yutahammalu adatan, ko to wannan ya kamata ko dan ya zama a ƙwaƙwalwar mutane ya zama suna da kyakkyawar fahimta a cikin addini.
Jiya da ƙyar ake kaiwa. To. To na'am.
Wani lokacin rashin nuna mutane ya rangwame na addini din, sai ka ga cewa sun ɗauka shi addinin gaba ɗaya a tsanani ake yin sa, ko za ka mutu sai ka yi azumin nan ko kaza.
Wato iyaye kenan nan za su yi aiki. Eh, na'am.
A'a, shi kansa nuna mutum cewa ga rangwamen addini din yana haifar da ruhi na rangwame a cikin al'umma.
Kuma mutane su riƙa ragaba da abin nan.
Ka gani? Mutane kuma su rage tsananta wa mutane, kai lallai sai an yi kaza, ko in wanda bai kaza ba ba addini yake ba. Ya kamata a ringa nuna mutane rangwamen shi ma addini.
Gafata malam. Na'am.
Ka gani?
Mhm.
To kaga wannan fatawa ce ta Sayyid Ali Khamenei cewa ko shekara ne nawa ne ta yi za ta rama wannan azumin, amma raunin jikinta ba zai sa wannan azumin ya faɗi daga kanta ba.
Mhm. To. Mhm.
Ka gani ko?
Mhm.
To amma bari mu tsallaka wajen wasu daga cikin maraji'u ko mu ji su ma kuma menene.
Yana nan. To. Mhm.
Akwai shi kuma Sayyid Sistani.
To.
Me ra'ayin Sayyid Sistani shi kuma fatawarsa a nan shine cewa yana cewa da aka tambaye shi hal yajibu sawmu ala al-binti ba'da al-bulughi idza lam takun qadiratan alaihi, shin yana wajaba akan yarinyar da ta balaga ta yi azumi idan ya zamanto ba za ta iya yin wannan azumin ba?
Mhm. Mhm.
Wa hal yajibu alaiha al-qada'u faqat idza aftarat aw ma'a al-kaffara, shin ya wajaba a gare ta ne Ta rama wannan azumin kawai ko kuma a'a za ta rama tare da kafara?
Mhm. To. Mhm.
Me ya amsarsa? Sai ya ce idza lam takun qadiratan ala sawmi fala yajibu alaiha, fala yajibu alaiha.
Na'am.
Idan ya zama fala yajibu, fala yajibu afwan.
Mm. Na'am.
Idza lam takun qadiratan ala sawmi fala yajibu.
Mhm.
Idan har ya zamanto ba za ta iya rama azumi ba, ba za ta iya yin azumi ba, ba za ta iya yin azumi ba, to fala yajibu, to azumin baya wajaba a kanta.
To. Eh, marhala ta farko kenan. Mhm. To.
Wa alaiha an taqdiyahu ba'da zalika.
To.
Wajibi ne a gare ta ta rama wannan azumin bayan Ramadan ya wuce.
Tara. To.
Wala kafarata alaiha, babu kafara, mata rangwame ta rama.
To.
Walakin ko yajibu alaiha tahammulu su'ubati fihi illa idza kanat la tutahammalu min mithliha adatan.
To. To.
Sai ce amma fa ba wai kawai daga an ji jim sai a ce kai ba za ki iya azumin nan ba, kada ki. A'a, ya zamanto cewa ta iya jurewa ta yi azumin.
To.
Amma idan ya zama azumin nan yana da tsananin da cewa irin ta fa ba za su iya jure shi ba. A bisa al'ada wannan mai irin wannan jiki da irin wannan abin nan buniya, wato gini na jiki, ba za ta iya daure wannan ba.
Na'am. Mm.
Sai aka ce to wannan in ya kai wannan sai ta ajiye.
To.
Amma daman shi azumi ai wahala ne da shi.
Eh, haka ne.
Ko komai dauriyar ka dai in aka tashi dai sai dai kana kallo na ina kallon ka, amma ni nake jin abin da nake ji a ciki na akwai lada da yawa, amma abin da nake ji kai ma jin sa kake.
Eh. Yauwa. Gata malam. Mhm. Mhm.
Kowa ya san me yake ji a cikinsa.
Da masu kuɗi da talaka.
Ka gani ko?
Mhm.
Ka ga wannan?
Yauwa, na'am malam. A nan kun ce kamar misali ta yi iftar ɗin shi azumi ɗin.
Na'am.
Wato ta karya shi nan ba su faɗi abin
Aikin yin azumin kwata-kwata aka ce, sawa'un ta ɗauka ne ba za ta iya kaiwa ba, ko kuma kawai dama yauwa ba za ta iya kawai sai ta ajiye, sai ta ajiye shi.
ko tana cikin yi sai ta ci abinci. To shi ma na ramuwa ce dai ba kafara.
Eh, za dai ta rama, ko kuma tun farko tun da daman jikinta ma ba zai iya ba, shikenan ba za ta yi ba sai lokacin da ta za ta iya yi sai ta rama.
Eh. Mm. Mhm.
Ko ka ji fatawa biyu kenan ko?
Na'am. Ba wai ta shantake ba shi kenan.
Yauwa.
Tunda wani lokaci ana sama wasu misali 'yan mata sai ga sun kai shekarun da kuka ambata amma ko fiye da haka nan ma sai ga sun shantake
Ba wannan ce, ba wannan ba, ba wannan muke shi yasa muka faɗi wacce take wannan yayi shekaru ɗin.
tun tana ƙarama ne ma.
A bisa al'ada akwai shekarun da mace tana iya ɗaukewa ta yi azumin jikinta, shi yasa aka ce dole za a kalla a bisa yanayi, in dai ba ita ce daban take da wani jikinta mai rauni da ya fita daban ba. Amma akwai abin da ake cewa don ku duk da cewa wannan abin akwai yanayin wahalar da za a ce daga ka sai a ce mutum rago ne.
Mhm.
Amma akwai yanayin mutum da za a ga ya sha wahala kuma a jinjina masa a ce jarumi.
Eh.
Ko a bisa al'ada akwai abin da in aka yi shi sai a ga cewa kai wahala ta kai wahala, wannan in ba jarumi ba ba mai ɗauke wannan.
Mhm.
Akwai kuma abin da ana ganin wahalar ba ta kai ta kawo ba, in ba rago ba ba mai nuna karaya a cikin wannan al'amari.
Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
To irin wannan muke kalla.
To, wato a taƙaice dai daga shekara 9 dai ya zama wajibi.
Urfi ne. Yauwa, in ta kai shekara 9 ya zama wajibi.
Eh, na'am.
Amma idan ya zama na akwai tsanani a gare ta yin azumin, to za ta iya ajiye azumin nan, amma fa duk shekarun da ta sha azumin nan za ta rama su nan gaba.
To, ahsant.
Ba wai ya faɗi ga kanta ba.
To, na'am.
Wannan fatawa ta Sayyid Ali Khamenei da Sayyid Sistani kamar yadda muka faɗa haka.
Na'am, ahsant.
To ga ainihin tambayar da aka yi wa Ayatollah Makarim, Sheikh Nasir Makarim.
To, to, na'am. Shi ma dangane da haka ne. Mhm.
Aka ce ma huwa alwajibu ala alfatati allati balagat sinna at-taklif walakinnaha la tastati'u as-siyama li dha'fi jismiha.
To.
Me wajibi akan budurwar da ya zamanto kai shekarar taklifi, shekarar balaga, amma ba za ta iya azumi ba saboda raunin jikinta?
Mhm.
Amsa ita ce, ya ce sai ya fara da cewa tablugu alfatayatu bi ikmali tis'i sanawatin.
Mhm.
Kamar da yake yadda yake mashuhuri, ita fa mace tana balaga ne idan ta cika shekaru 9.
Mhm. Mm. Wato iyaye su kula kenan. Mhm.
Lakin ya faɗi daidai da shekarunsa na Iraniya, na tsallake.
To.
Amma yake cewa lakin idza lam yastati'na al-qiyama bi ba'd al-wajibati.
To.
Amma da suka kai wannan shekarun, ba yana nufin yanzu 'yar shekara 9 shikenan ta yi daidai da 'yar shekara 20 ba, ta yi daidai da 'yar shekara 15 ba. Duk abin da ɗan 15 zai, duk abin da ɗan 20 zai, duk abin da ɗan shekara 30 zai za ta iya, ba haka yake nufi ba.
To. To, na'am.
Akwai har yanzu yarinya ce. Akwai Na'am, wasu hukunce-hukunce na shari'a sun hau kanta.
Eh.
Akwai abin da za ta iya yi kuma akan wanda ya hau kanta, akwai abin da ba za ta iya ba.
Na'am.
Sai ya ce amma idan ba za ta iya aikata wasu ayyuka na wajibi ba kamar azumi ko fala yajibu alaihinna zalika, to fa azumin bai wajaba a kansu ba.
To. Mhm. To. To.
Wa idza lam yatamakka, ma'ana natijar magana shikenan, a wannan lokacin da suke da raunin nan bai wajaba a gare su su rama wannan azumin ba, amma za su rama azumin.
Mhm. To ina nan.
Amma wa idza lam yatamakkanu min qada'ihi aw min qada'iha alwajibat din, idan ɗaya daga cikin waɗannan wajibobin irin azumi ba su iya rama su ba, ko har wani azumin ya zo ya tarar da su, fala qada, ya ce to kwata-kwata babu ramuwa.
Mhm. Mhm. To.
Wa alaihinna it'amu miskinin an kulli yawmin, za su ba da fidiya ne na ce da miskini a kowace rana.
To. In ya zagayo.
Yawwa, ma'ana a fatawa ta Ayatullah Makarim ko idan yarinya bara bata iya yin azumi ba saboda shekara 9 ce, shekara ta kai shekara 9, shekara 10, 11 wala Allah misali, har yanzu jikinta bai kwarin da za ta iya ba.
Eh. Mhm. Mhm. To yana nan. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
A fatawa Ayatullah Makarim me yace?
Mhm. Na'am. Mhm.
Shikenan to bara ɗin nan da bata yi ba bayan sallah sai ta rama.
To.
Da bayan sallan nan yayi har wani azumin bana ya zo ya tarar yarinyar nan fa jikin nan ba kwarin da za ta iya rama azumin nan, sai ya ce to wannan azumin ya faɗi daga kanta, illa iyaka za ta ba da fidiya.
Ta shiga cikin ta 10 kenan. To na'am.
Kowace rana da bata yi ba za a ba da fidiya.
Na'am.
Kaga wannan fatawar ta yi da wannan fatawar ta kaga ta wannan a gurinsa kenan, kaga babu ramuwa.
To shi sai ya da maka sheka makarim. Eh.
Kaman ya riskar yake ce ya riskar. Akwai Ayatullah Safi shi da ya ƙara bayani akan wannan akan wannan mas'ala din.
Mas'ala ɗin. Mhm.
Naji kaman kuna nuna min lokaci yayi, to babu laifi insha Allah.
Eh, ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi. To ba laihi malam, muna godiya sosai, Allah biya. To masu kallo, sakamakon lokaci ya sake kawo jiki na tafiya hutu, za mu tafi da zarar mun dawo insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya magana. Ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo mun sake dawowa, muna fatan kuma kuna kusa insha Allah domin ɗora daga inda muka tsaya. Malam, bisa dukkan alamu lokaci yayi na karanta saƙonin masu kallo masu girma. To wannan saƙo na farko wanda ya fito daga wani bawan Allah yake cewa Assalamu Alwilaya TV Hausa. Ina da tambaya, idan mutum yana da mata amma a iyayensa ba sa son ya ci gaba da zama da ita, shin wajibi ne ya sake ta? Daga Haladu Jos, Nigeria. Kun ji tambayar sa malam.
To kaga nan muna iya kallon sa da fuska guda biyu.
To.
Fuska ta ɗaya, ko mu ce mu kalli abin da fuska uku.
Mhm.
Fuska ta ɗaya shine su haƙƙin iyaye.
Mhm. Mhm.
Siffa ta biyu, wato fuska ta biyu shine wane ne yake da haƙƙin saki.
Mhm.
Fuska ta uku kuma haramcin wato ainihin saɓa wa iyaye.
Mhm.
Su iyaye yauwa, su iyaye su kalli cewa abu na farko menene haƙƙinsu.
An samu tazahum kenan. Mhm.
Su haƙƙinsu ba su da haƙƙin ya zamanto cewa dan ba sa ƙaunar wannan macen. Hakan nan wani lokacin idan ya zama na musamman ƙinta ɗin kawai jininsu ne bai haɗu da ita ba, ko kuma a su in so a san su akwai wacce suke so su gan shi da ita ba wannan ba.
Mhm.
To kaga a nan ba su da haƙƙin ya zamanto cewa su tirsasa shi su ce sai ya rabu da wannan matar.
To.
Ɗaya kenan.
Mhm.
Abu na biyu kuma ta janibin haƙƙin saki ɗin nan, miji shi ke da haƙƙin ya saki.
Kenan. To na'am.
Ko da haka ba wanda zai iya sakan masa, la uba la uwa, ba wanda yake da haƙƙin ya sakar masa matarsa sai shi.
Mhm. Mhm.
Shi yake da haƙƙi.
Mhm.
Abu na uku kuma cewa ta wannan cewa bai halatta ya saɓa wa iyayensa ba, amma a irin wannan ɓangare akwai haƙƙoƙi daban-daban. Ita ma matan nan idan babu laifin kwabo, babu gaira, ba dalili, hakan nan iyaye suke so sai ya sake ta, to akwai nau'i na zaluntarta.
To. Eh. Na'am.
Ko ba haka ba?
Mhm.
Don haka a shari'a ba su da haƙƙin su yi haka, shi kuma ba wajibi ne ya sake ta ba, illa iyaka cewa a nan dole ne ya yi ƙoƙarin ya abin da ake ce masa mudarati.
Na'am. Mhm. Mhm.
Ya san cewa idan wala Allah tare suke da Matar da iyayensa idan yana ganin cewa watakila zaman guri ɗaya, an ce wai ido wa kare na yau da kullum, ya ce wa kare na, ya ce wanda nake gani yau da kullum.
Eh. Eh, yau da kullum. Eh, ƙwarai.
Watakila zaman guri ɗaya zai taimaka wajen kawo saɓani, inda yadda zai yi ganin cewa wala Allah raba wajen zama zai iya kawo mutunta juna da sauƙin matsala ɗin.
Sauƙi. Mhm.
Kaga in ya sami ikon haka sai ya yi.
To.
Ma'ana ya bi hanyoyin da yake ganin cewa wannan rashin ga macijin tsakaninsa da matarsa da iyayensa zai zama ya kau da su.
Mhm.
Kada ya ba ta ƙofa ko kaɗan ta yadda za ta wulaƙanta masa iyaye.
Eh. Mhm.
Su kuma ya ƙoƙarin ya nusar da su hukuncin shari'a da yake kansu. Shi kuma ya yi ƙoƙarin ya ga yadda zai ga ya kyautata wa iyayensa, bai saɓa musu ba, kuma ya iya kare mutuncin matarsa.
Mm. An samu kyakkyawar fahimta. Mhm. Na'am.
Wannan dai mutum aiki ne da haɗawa da addu'a da shawarwari ga masa da masana, insha Allahu ta'ala.
Mm. To, na'am. Kamar ya sanyo wasu manya cikin abun kenan.
Tana iya yiwuwa wala Allah ko da ta gefe ne hanyoyin da zai gyara abun, wala Allah su ma na gaba da gabanta. Wai aljani ya taka wuta ko yau akwai watakila na gabansu waɗanda za a iya nuna musu cewa su ɗan yi musu nasiha.
Eh, na'am, eh. Su saurare su, eh.
Watakila shi in ya ja musu aya ko ruwaya za a ce ya yi rashin kunya.
To. Na'am. To ba laifi malam. Ahsantum malam, ina godiya. Malam, akwai wani malami sun wallahi. Salamun alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abdullahi, barka da yini, ayin lafiya.
To barkanmu dai gafarta malam, dawa muke tare?
Alhamdulillah. Sunana Muhammad Izul Arab, ina kira daga Jos Plateau, Nigeria.
To masha Allah.
To Malam Muhammad, muna maka maraba da
Ina kuma gaida
Yau Malam Muhammad Izzul Arab kenan, barka.
shigowa cikin wannan fili. Bismillah.
ina kuma gaida Malam Ibrahim Abdallah, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi da
Ina jin.
Amin tare da ku insha Allah.
kari da aiki.
Amin tare da ku.
Mhm, to ba laifi.
Karfi ba.
Amin.
Masha Allah.
Allah. Malam, tambaya ne ke dala akan azumi, duk da yau dai ba a tattauna wannan matsalar ba.
Mhm.
To Allah.
Matsala ta tafiya ce.
Mhm.
Mutum ne zai yi tafiya. Da karatuttuka da aka yi a baya na saurara, kamar an ce idan har mutum zai wuce hadda tarahusin shi kuma ya isa garin da zai je zawali bai yi ba, zai iya tafiya da azumin shi, haka ne ko?
Mhm.
Haka kuma in yana so kuma ya kai ya tafi da azumin shi, zai iya bari sai bayan zawali, sai kuma ya ɗauki hanya, nan ma zai iya tafiya.
Mhm. Mhm.
To a ban sani ba ko Allah ya sa haka hukuncin yake, in haka ne to wanda kuma zai yi tafiya da sassafe, zai kai garin da zai je zawali bai yi ba, amma yana so misali ne ya je ya yi ta'aziyya, sai kuma bayan zawali kuma zai iya sake tahowa ya dawo garin shi na zama, zai iya sake tahowa da azumi.
Mhm.
Kaga a taƙaice zai zama ya tafi da azumi ya dawo da azumi kenan, saboda na ji bayani akan wajabcin sauke azumi wajen yin tafiya. To sai in ya zama ya yi wannan yar dabarar misali, ya yi haka ko dai kawai wajibi ya ajiye azumin shi kawai ya je ranar ya dawo ranar, tunda zai tafi da safe zai isa kafin zawali, kuma zai baro can bayan zawali ya dawo gida kafin la'alla kila kafin rana ta faɗi ko
Na.
Mhm.
bayan rana ta faɗi.
Ahsant.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa tambayar ta fito.
To ba laifi. To muna
Eh.
Na.
godiya sosai. Na'am malam.
To shi a cikin nan idan magana ne tare da ƙara ba da shawara misali.
Na'am malam, kun ji dai. Mhm. Mhm. Mhm.
Shi azumin nan kamar yadda aka ce a ajiye shi, ni sai nake ganin me mutum yake ci na baka na zuba.
Mhm. Eh. To.
Eh, tunda an ce a ajiye, ka ajiye azumin.
To na'am.
Na'am, an ce idan mutum ya yi tafiyan nan bayan rana ta yi zawali, to wannan azumin sai ya cika shi.
Mhm. Na'am. To na.
Amma idan ya yi tafiya kafin rana ta yi zawali, to ba zai taɓa yin niyyar azumi ba.
To na'am.
Ko ba haka ba?
Mhm.
Amma cewa aka idan da zai dawo wannan garin nasa, da ya dawo wannan garin amma rana ba ta yi zawali ba, kuma bai aikata wani abu da ke karya azumi ba, kuma ba ya yi niyyar yin azumin ba ne dama.
Eh. Mhm. Eh. Mhm. Na'am.
Ya ɗau kansa a matsayin baya azumi saboda mai bai halatta ya azumi yana halin tafiya ba.
Mhm, mhm.
Ba zai ƙudurci niyyar cewa yanzu fa shi azumi yake ba, amma sai ya dawo garin nan nasa rana ba ta yi zawali ba.
To. Mhm. Eh.
Ko?
Mhm.
To shi kenan tun da rana ba ta yi zawali ba ya dawo wannan garin nasa, to yanzu shi kenan zai yi azumin nan.
Tun da wuri. To.
Kafin ce ni ko wannan azumin wajibi ne ya yi shi.
Na'am. Na'am.
Ko?
Ahsant. Mhm.
Amma inda ya aikata wani abu da ke karya azumi, to shi kenan da ba shi da azumi.
Ba to.
To a nan shi ne nake cewa tun da kada mutum ya ɗora kansa wahala.
Mm.
Ko ya ce to yanzu shikenan sai ya yi dabara nan sai ya ɓulla can.
Na'am. Na'am, malam afwan, akwai wani malami sama dai.
Na'am.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Hello?
Alo, salamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Barkanmu dai.
Hello?
Alo, salamu alaikum. Da fatan kana jin mu. Alo? To, wannan ta yi bai ba.
Baya can. Ala ayyi halin shine Malam Abdullahi magana da muke, mutum ya ɗaukar wa kansa abin cikin sauƙi.
Na'am malam. Mhm. Mhm. Na'am. To ba laifi malam. Asanta ana ce akwai wani malami sama dai. Salamun alaikum wa rahmatullah.
A kan magana ba ka da rana.
Barkanmu da wannan lokaci, da wa muke tare?
Kana magana da Ilyas daga Adamawa Yola.
To,
To malam za daga Adamawa Yola muna muku maraba da shigowa. Bismillah.
Malam, ina da tambaya.
Aha, to bismillah.
Allah ya sa mun sani.
Malam, mutum ne yake da azumi, yake da matsalar mura, yana da matsalar mura kuma ya zamana sai ya ɗauki ko irin roba kan ya shaƙa hanci, ya yake da azumin sa?
Mhm. To.
Yake da irin inhaler ɗin nan kenan da ake shaƙa ko?
Eh, not inhaler ba, eh.
Eh, ba matsala in dai wannan tunda ta buɗe abin nan ne, ba wani abu ne tare da ita ba. Yan shaƙa ɗin nan ta buɗe man numfashi ba shi da matsala, baya karya azumi. Na'am.
To, masha Allah.
Na'am, masha Allah.
Asante to. To muna godiya.
Wallahi.
Madalla, to madalla.
Insha Allah. Asante.
To muna faɗar wancan malam na maganan Malam Izzul Arab ko?
Na'am malam. Daga eh daga Jos.
Cewa mutum ya yi ƙoƙarin inda aka ce ɗin nan ba sai an yi azumi ba.
Mhm. Mm.
Azumin rana ɗaya ɗin nan ka haƙura ka je ka yi tafiyar ka ci ka sha, ba ka da laifi.
Gado. Eh, na'am.
Wanda ya ce ka yi azumin shi ya ce ka ajiye.
To.
Ko ba haka ba ne?
Mm, haka ne.
Don haka ba wata matsala. Da yake sabo da cewa mutanen mu ɗin an ɗora akan in an ce ɗin nan an yi tafiya sai an yi, sai ga mutum ko da ya zo zai ajiye ɗin sai ya ji kaman ba daidai yake ba, kaman sabo yake yi.
Na'am.
Ka gani babu matsala, sabo ne.
Gata malam.
Ko ai ƙoƙari a ajiye ɗin kawai in an yi tafiyan nan.
Eh, haka ne. Mhm.
Wani lokaci in ya zo sai ka ga an yi azumin watan azumin Ramadan ɗin ya fita, sai ka ga kuma ka rama a wani lokacin daban.
To. Mm. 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 To ba laifi.
Babu matsala haka.
To ahsanta malam.
Yauwa.
To malam sai muna godiya sosai, Allah biya mana fatan wannan malami daga Jos ya ji amsa wannan tambaya.
Na'am.
To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito daga wani malami yake cewa wannan malam da wanda na karanta kun ba da amsa shi ko? To duk da yake akwai wani malami sama layi.
Wanne?
Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum.
Alaikum salam.
To malami barkamu da wannan lokaci. Alo? To muna tare da wani malami wannan da alama wayarsa ta samu katsewa. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barkamu da wannan lokaci.
Assalamu alaikum malam.
Barkamu dai, da fatan kuna lafiya. Alaikum assalam.
Barka dai.
Yawwa, dama muke tare.
Na'am.
Muna jin ka. Bismillah. Ya Allah. To muna fatan dai za a ci gaba da kwatanta gwada. Yawwa. Malam, wannan tambaya ɗin da na karanta mana wanda nake cewa kun ba da amsa shi, wanda yake cewa a wannan kun ba da amsa ɓangaren matsala tsakanin yawa yawwa.
Na'am, na'am, mun ba da amsa Malam Abdullahi. Eh.
To akwai wani malami sama da. Salamun alaikum wa rahmatullah. To da alama wayarsa ta samu matsala. To malam sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito daga Malama Asiya daga Katsina take cewa idan miji ya saya wa matarsa sarƙa gwal, za ta iya sayarwa ta yi amfani da kuɗin? A ga malam.
To shi idan ya danganta da siya mata ɗin da ya yi da wace ma'ana.
To, to na'am.
Idan yana nufin cewa yanzu wannan ya kawo abin ado ne kawai a yi amfani da shi, amma ba wai ya bayar ba ne ko ba ya mallaka ba ne.
To, to, eh, eh,
Ko akwai wanda ya ce shi ya siyo kayan 'yan sarƙoƙi ne da warwaraye da 'yan kunnaye ya ajiye a cikin gidan nan.
na'am,
Ya ce kawai shi ya kawo ne da a cikin 'yan gidan nan 'ya'ya da matan wanda sabga ta kama shi ya ɗauka ya sa ya zo ya ajiye.
Bai mallaka wa kowa ba misali.
Na'am. To, eh.
Inda za mu ƙaddara haka ne, to kaga ba ta da haƙƙin ta siyar saboda ba nata ba ne, ba mallakar ta ba ne.
To.
Ko ma ita kaɗai ce a gidan, mijin ya kawo mata da nufin yanzu na kawo miki wannan ne kawai ki ado da shi, amma ba na mallaka miki ba ne.
Mhm. To, na'am.
Idan haka ta kasance to bai halatta gare ta ta siyar ba.
To.
Amma idan cewa ya halak malak na mallaka miki wannan, taki ce har abada misali ya mallaka mata, to wannan tana da iko ta siyar.
Mhm.
In kuma shawara za a bata shine cewa abin da mijinki ya siyo miki don ki ado ya baki kyauta, kuma sai ki je ki tashi ki siyar.
Mhm.
In dai ba wata larura ba ce wacce kuma dai ta fi wannan, amma dai yana da kyau a bar wannan abin da miji ya siyo saboda so yake a yi masa kwalliya da shi.
Gata malam.
Kuma an tashi an siyar, gobe ba zai iya samun ƙwarin gwiwar ya siyo ba saboda yana tunanin ma in ya siyo siyarwa za a yi.
To. Gata malam. Kuzari.
Akwai waɗanda suke da wannan larura, hatta kayan sawa maza in suka siyo musu sai su ɗau, sai a je su yau sun siyar da zani, yau sun siyar da kaza.
To, gata. Eh. Ko su bukukuwa.
Kaga wannan ya kamata gaskiya babu lissafi a ciki, ya kamata a tsaya a yi la'akari da irin waɗannan abubuwa.
Gata malam. Mhm. To, na'am.
Na'am.
To, babu laifi malam, muna godiya sosai.
Na'am.
To malam, sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa ina kiwon tantabaru, amma wasu tantabarun waɗanda ba nawa ba suna zuwa su tare da su a wajen nawa. Yaya hukuncin hakan yake?
To, yauwa, shi abin da ake faɗa idan su waɗannan tantabaru ɗin waɗanda suka zo suka haɗu da nasa, ya san me su, ko yana ihtimalin yana tsammanin cewa na guri kaza ne, to waɗannan inda yadda zai mai da su ga masu su, to wannan wajibi ne a gare shi.
Aminu, jihar Neja. To. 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 Mhm. Eh. To, kai ya bari su haɗu.
Amma idan ya zamanto cewa kwata-kwata ba zai yiwu a gane ba, bai san masu su ba, bai ma san ina za a samu masu su ba, ko ba haka ba, to a nan shi ne aka ce to tana yiwa misali, na'am, nasa su ɗi waɗannan su tashi daga nan su yi can, su ma na wasu su zo masa, ka gani?
To. Eh. Mhm. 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 Na'am malam. Mhm. Akwai. Mhm. To. To malam, ana cewa akwai wani malami bismillah ahsant.
Na'am.
Salamun alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malami, barkanmu da wannan lokaci.
Allah gafarta, barka dai.
Sannun ku dai, da wa muke tare? To. Alo? To, da alama wannan wasu takali, amma muna tare da wani malami bismillah. Salamun alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah akramakallah.
To, barkanmu dai, gata malam, da wa muke tare?
Muhammad Bello daga Jalingo, Allah shi gafarta.
To Malam Muhammad Bello, muna maka maraba da shigowa, bismillah.
To, masha Allah.
To mala, an wani lafiya, ya aiki, ya jama'a?
Alhamdulillah, sannun ku dai, ya Jigawa ko?
A'a, Taraba dai Malam Muhammadu Bello ka manta da shi.
Taraba kai.
Jalingo Taraba, eh.
Eh, Malam Muhammad Bello barkanmu dai.
Malam Muhammad Bello, to sannun ku dai.
Masha Allah.
Yawwa, akramakallah, mun buga ne mu gaishe ku, ina gaida su malam da aiki, Allah subhanahu wa ta'ala ya
To barkanmu dai Malam Muhammad Bello da fatan kuna lafiya.
To sannun ku dai Taraba.
Akramakallah, barka.
Mhm.
Barka, lafiya malam.
To ya jama'a.
To sannun ku dai malam.
Masha.
Ya ƙoƙari, ya aiki malam, kwana biyu.
To ya ibada, alhamdulillah, Allah ya jibinci lamarin.
Alhamdulillah, sannun ku dai.
To malam, sannun ku da aiki, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi.
Masha Allah. To sannu. Ilahi amin Malam Muhammad Bello.
Sannun ku dai.
Allah, mun gaishe ku malam, sannun ku.
Masha Allah. To malam muna gaisuwa, a gaggaishe mana da jama'a da Allah.
To sannun mu dai.
To za su ji insha Allah malam.
Yauwa insha Allah mun gode madalla.
Madalla.
To madalla.
Masha Allah. Madalla. Masha Allah.
Ahsant Malam Muhammad Bello.
Yauwa.
Yayi Allah biya. Ya sada zumunci.
To na'am.
Gata malam.
To menene muke magana a kansa ko?
To na magana akan tantabaru.
Mana maganar tantabaru da muke.
Malam afwan, ana ce akwai wani malami yana shigowa. Salamun alaikum warahmatullah. To da alama ya yanke. Na'am malam.
Yauwa. Ala ayyi halin shine idan tantabarun nan sun shigo, ya riga ya san nasa, adadin nasa, sai ya ga wani adadi ya ƙaru a kan nasa, bai san me su ba, amma yana tsammanin cewa fa na'am.
Mhm. To. Mhm. To. Eh. Na'am malam. Afwan, akwai wani malami sallallahu. Salamun alaikum warahmatullah. Alo?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa malami, barkanmu da wannan lokaci, da wa muke tare?
Kuna tare da Abu Usman Maduri.
To muna maka maraba da shigowa, bismillah.
Masha Allah. Na kira ne yau ma fatan alheri.
To
To,
Ubangiji ta Allah ya saka mu alheri yayin wannan ayyukan da suke
to.
tare da ku
na alheri.
Ilahi amin.
baki ɗaya insha. Mhm.
Ilahi amin.
Allah Ubangiji ta ba da lada.
Masha Allah muna godiya sosai. Madalla.
Mhm.
Na'am.
To muna godiya.
To yayi kyau. Ahsant.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.
To malam ana cewa akwai wani malami saman layi.
To insha Allah.
Salamun alaikum warahmatullah.
Alaikum.
Oh, barkanmu da wannan lokaci, da wa muke tare?
Ina tare da Malam Ahmad Tijjani.
To masha Allah.
Malam Ahmad Tijjani, muna maka maraba, kwana biyu, sannun ku dai.
Yawwa, ya aiki.
Alhamdulillah, sannun ku, ya kwana biyu.
Ina da wani tambaya ne.
To bismillah.
To Allah ya sa mun sani.
Ok, to, da Allah kaman yanzu misali mutum babba wanda ya girma, kaman za a iya cewa baligi sosai, wanda ya wuce taklifi da daɗewa.
Na'am. Mm.
Sai ya kasance ya ɗauki azumi. Da ya ɗauki azumin sai ya kasance gabaki ɗaya ya shiga wani yanayi, misali yana ganin kamar ya kai azumin zai cutu.
Mm.
Kaman shi ya ji kawai irin azumin yana wahalar da shi fiye da tunani. For instance, yanzu misali kamar ya yi tafiya daga nan a ƙasa, ya yi kamar daga nan, kamar ya ma za misali, ya yi tafiya dai mai tsawo a ƙasa da rana, sai ya dawo ya ji kamar maƙogwaron shi zai tsatsage, ƙishin ruwa ga wahala, yake ganin kamar ya kai azumin nan zai iya cutuwa.
Eh. Kamar kilo.
Me hukuncin azumin shi? Ya halatta ya ije azumin ko ya zama dole sai ya kai wannan azumin ya ƙara ta kamar yadda ya saba?
To ahsant.
To masha Allah.
Wallahi ga malam nan insha Allah.
A nan gurin dai a gurguje abin da aka ce ya yi shine ya yi abin da idan ruwa ne zai ɗauke masa wannan matsalar. Ma'ana da zai samu ya sha ruwa wani gwargwado, to wannan matsalar za ta kau. To sai aka ce ya halatta gare shi ya sha wannan ruwan, amma fa azumi ya karye, zai rama shi, amma zai ci gaba da riƙe baki. Inda wannan yanayin zai ƙara dawo masa, to ya halatta gare shi ya ƙara maimaita shan wannan ruwan. In kuma ya zamanto cewa a'a, zai iya samun cutuwa ɗin har a ce maƙogwaro kamar zai tsatsage ko wani abu irin wannan, an shiga yanayin da mutum irinsa ba zai iya daure wannan abun ba, to ya halatta gare shi in ma sai abinci ne zai warware masa matsalar nan, to sai ya ci abincin gwargwadon yadda matsalarsa za ta ɗauke, amma wajibi ya rama azumin nan bayan sallah.
To.
In kuma ya ci abincin gwargwadon yadda matsalar za ta ɗauke, to shi kenan zai ci gaba da kame bakinsa, sai dai idan larurar ta daɗa dawo masa ya zamanto cewa yanzu zai iya ƙara jin wannan yanayi ɗin, to kuma a nan ya halatta gare shi ya ƙara cin abincin har ya zamanto cewa bayan sallah lokacin da yake babu tsanani, yanayi yana da ɗan dama dama, ba tsananin zafi ba ne, to sai ya iya ramawa inda ba zai samu kansa a cikin wannan yanayi ba. Ko?
Na'am.
Na'am. To wancan na'am.
Ahsant. Malam akwai wani malami sama da.
Salamu alaikum.
Na'am.
Salamun alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Wa alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Barkanmu da wannan lokaci, da wa muke tare?
Kana magana da Amina ne daga Adamawa a Najeriya.
To Malama Amina, muna muke maraba, bismillah.
Daga garin Tinno.
To bismillah, muna jinki.
To masha Allah.
Tambaya na ita ce wannan, malam.
Na'am.
Allah sa mun.
Kaman yanzu haka tana tare da janaba, kamar yadda muke cikin azumi haka.
Na'am.
Tana tare da janaba haka.
Na'am.
To ko da gari ya waye lokaci za ka yi shukur ba ka yi wanka ba, sai ka tashi kuma da jinin al'ada.
Mm. Mm.
Eh, to tambaya na wannan, za ka yi wankan janaba ne ko kuma za ka zauna da najasan a tare da kai, ko kuma idan a jinin al'adan ya ɗauke sai ka haɗa duka ka yi wanka ka yi niyya, ko yaya?
Ga malam nan insha Allah.
Na'am. To amsar shine kamar wannan maganan ta ƙarshe ɗin, idan janaba ta haɗu da
Ahsant.
Eh,
al'ada, mace tana da janaba sai kuma al'ada ta same ta, to a wannan lokacin idan ta gama al'ada ɗin sai ta yi wanka da nufin waɗannan janaba ɗin da kuma wankan al'ada, shi kenan ta yi ƙwaya ɗaya da niyyar guda biyu ya isar mata.
eh, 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 eh.
Na'am. Yawwa.
To na gode.
Ahsant.
Malam, ina tambaya, alwulaya Hausa a ina take, a wani ƙasa take?
To insha. To malam.
Jamhuriyar Musulunci take.
Na'am.
Ah,
Insha Allah.
Insha Allah.
to babu komai.
Ahsant.
Mm.
To ma muna godiya sosai.
To mun gode, Allah ya ƙara ɗaukaka ta.
To masha Allah madalla.
To ma muna godiya, Allah ya biya insha Allah.
Mun gode, muna tare da ku sosai.
To masha Allah.
To mu ma muna tare da ku, muna fata
Madalla.
To Allah ya ƙara ɗaukaka.
Allah ya bar zumunci tsakaninmu insha Allah.
Mhm. To masha Allah.
Amin, Allah ya ƙara ɗaukaka, na
Amin, amin.
To
gode.
To ma muna godiya sosai, Allah biya.
madalla. Yawwa.
Ahsan.
To ala ayyi halin.
To malam, ga wani malami yana so ya shigo.
Na'am.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Barka da malam.
Barkan mu dai, da wa muke tare?
Da Malam Umar Sanda, na ga TV ne na kuma da na kira kamar ba wanda ke amsa tambayoyi.
To Alwilaya ce kaɗai.
To bismillah, Alwilaya TV Hausa ce.
Ya sha.
Eh, abin da ma tambayar nawa shine sallan mutum ne a watan Ramadan ba.
Na'am.
Mhm.
Yawa sai bai samu ya sallan magariba ba har lokaci ya kure har ya zo lokacin isha.
Na'am.
Mhm.
Eh, da ya dawo kuma mutanen da suke sallah da sun yi da sallan magariba ko isha suna yin tarawih.
Ya Allah.
Na'am.
Eh.
Yadda da su sun yi da sallan magariba bari ya jona sallan magaribar shi kafin sai ya jona ya yi sallah biyu sai suka yi sallama shi kuma sai kara da sallama ya mutum sallan shi yake?
A wannan sallar tasa ba ta yi ba. Ai ba a bin nafila. Kana sallar farilla sai ka zo ka bi sallar nafila jam'i.
Mai nafila. Mhm.
Wannan sallar ba ta yi ba.
Haka ne.
Eh, abin da ya wajaba gare shi shine ya sake wannan magariba ɗin.
Yau.
Yauwa. Yauwa shine.
Daban kenan ba zai yi na filan ba kenan.
Eh, ba zai yiwu a ce ita kana yin sallar farilla ba, za ka yi sallar farilla sai kuma ka bi wanda yake sallar nafila ka bi shi jam'i. Ba a yin haka. Yauwa. Mhm. Don haka zai sake.
Yauwa.
Na'am.
Mhm.
Na'am, zai sake wannan.
Yauwa shine.
Na'am.
Mhm.
Yawa kuma tambaya ta na biyu shine nan.
Na'am.
Mutum ne matafiyi kuma zai yi ya bar azumi inda zai tafi.
Mhm.
Kuma abin da zai je aikin Allah ba ne, irin wani mutum wanda zai je wasu wani irin su wannan tata ko wani zana haka, to idan ya bar azumin ya tafi ya batun azumin sa yake?
To shi ita tafiya in dai ba ta saɓo ba ce, ba a sharɗanta cewa lalle tafiyar sai wani muhimmin aiki ne wanda a musulunci an ce je ka yi kaza ba.
Eh, eh,
Muhimmi ita tafiyar nan ba ta saɓo ba ce. Ma'ana ba tafiya zai je ya sata ba, ba zai tafi ya je ya
Ma'auri.
eh,
cuci wani ba ne, ba zai tafi ya je ya ci mutuncin wani.
Mhm.
A'a, tafiya ce wacce take halattacciya ce. Illa iyaka kawai a musulunci ba a ce lalle sai yayi wannan tafiyar ba. To in dai tafiya halattacciya ce ya wajaba gare shi ya ajiye azumi matuƙar sauran sharuɗa sun cika.
Ahsant.
Na'am.
To ba laifi. Muna godiya malam, gashi
Yauwa.
To,
lokacin na ta hararan mu.
Na'am.
Gashi kuma ana ta kira sosai mutane
okay.
To babu laifi. In sha Allah ala ayyi halin mai maganar tantabara sai mu fara da shi in Allah ya yarda mu bashi amsa cikakkiya in sha Allah ba tare da.
sun buɗe wurin kuma lokacin ya yi halinsa malam, ba zai iya a karɓa ba. To babu laifi. Ga saƙuna kuma wanda suke ashi.
Mhm.
To sai dai mu ce mu ba su haƙuri kenan malam insha Allah.
To babu laifi in sha Allah. Allah ya jibinci lamarin.
Muna ba da haƙuri insha Allah.
In sha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokaci ya yi halinsa. Muna ba da haƙuri kan wanda suka yi ta kikkira ba a samu aka ɗaga ba, kan wanda suka turo saƙuna ba a samu aka karanta ba saboda yanayin lokaci ɗin. Muna fatan za a tarbe mu a zama na gaba insha Allahu, za a ji mu insha Allah. A madadin ni da gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.